Idan kai da kake ikirarin cewa kana addini baka san yadda addini yake ba, mu za mu gaya maka yadda addinin yake ga baki ɗaya. Jamhuriyar Musulunci dai na farko, wannan bawan Allah shahadantar da shi aka yi. Lokacin da ƙasar America da ƙasar Isra'ila ta shahandantar da shi, baka fito kai wannan bidiyon ba saboda kana murna, kana farin ciki. Bakin cikin ka bai tashi ba, da jin haushin ka bai tashi ba, sai da kaga an gayyaci manya-manyan ƙasashen da kuke mubaya da su, kuke ganin cewa duk abin da suka yi daidai ne, kuma aka karanta musu, aka isar da saƙon da ya wuce a zo a tare su a ce ai da ku aka haɗa baki aka kai mana hari. Ba ai wannan ba, sai aka yi musu siyasa a cikin hikima kuma a cikin ilimi, wanda idan ka ce taron da aka yi na jana'iza haramun ne, ita kuma aya Alkur'anin da aka karanta musu a daidai yadda take kiransu, shi kuma mene? Idan ka ce taron da aka yi haramun ne, addini bai karanta, bai ce a yi ba, amma kuma sun yi, to su kuma waɗanda suka zo aka karanta musu aya daidai da su, daidai da su, ba hadisi aka ɗauko barantana ku ce wai hadisin bai inganta ba ko kuma ai bai dace ba. Aya ce aka karanta musu daidai da zamaninsu, daidai da kuma irin halin da ake ciki. To su kuma me ne? Idan kai mahaukaci ne, su ba mahaukata ba ne. Idan kuma kai mahaukaci ne, masu sauraron ka da masu bibiyanka su ba mahaukata ba ne. Ai siyasa siyasar duniya ce. Idan ka ce ba addini ba ne, akwai bid'ar da za a yi ta kuma a zo a sako gaskiya a cikinta. An san da cewa biɗa ce, amma kuma za a sako gaskiyar da za ta yi tasiri a cikin biɗar kuma ta bada ma'ana. Idan baka sani baka sani, wasu abubuwan ana maida su gefe ne domin a shigo da wani abubuwan. Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa wa'annan ƙasashen da suka ta gayyata, akwai da yawa daga cikin ƙasashen aka shirya hare-haren da aka zo aka shahantar da sai ta'atin layi da sa hannunsu a cikin ƙasashen aka shirya hare-haren, amma bata hana su zuwa ba. Kuma sannan bata fito ta ce ai sai mun ga ƙarshen ku ba, da ku ne aka haɗa baki da ku aka kai mana hare-hare har aka kashe mana shugabanmu. Duk bata faɗa haka ba. Asali ma waje masauki mai kyau aka ba su, aka ba su dama suka zo, aka gayyace su, aka musu dama, ba a zage su ba, ba a hantare su ba, ba a nuna musu cewa ku maƙiyanmu ba ne, ko ba mu nuna muku cewa daga yanzu mun riga mun shiga yaƙar ku zamu ba saboda ku ne maƙiyanmu da ku aka haɗa baki. Duk ba ta yi wannan ba. Sai ta yi amfani da hikima, ta yi amfani da siyasa, kuma ta yi amfani da addini, kuma ta isar da saƙon da yake cikin Alkur'ani, wanda ko ka ko kaso daidai ne aka ba su daidai misalin da abin da suka yi. Idan suna da hankali kuma addini ne a gabansu kuma sun san me yake yi, ayar da aka karanta musu kaɗai ta ishe su abin kunya, ta ishe su su tabbatar da cewa duk abin da za su yi a duniyar nan ba su nasara ba. Ai duk duniya ni ban taɓa ganin ƙasa mai fikira wacce ta san me take yi ba, ta san siyasar duniya ba, na rantse da Allah irin Jamhuriyar Musulunci, saboda zunzurutun daƙewarta, zunzurutun san su ma da take yi ba, bata ɗauke su abokanan gaba ba. Har yanzu dama take ba su, duk abin da kuka yi mana fa mu za mu yafe muku, kuma mu muna son ku, ku je ku yi nazari, ku dawo mu haɗa kanmu wajen mu ceto da addinin mu, tunda Allah ya riga haɗa mu da ku, addinin dole iri ɗaya za mu yi. Ku rabu da wa'annan mushrikan, ku rabu da wa'annan kafiran, ku rabu da wa'annan Yahudawan, ku zo mu haɗa kai domin mu kafa addinin namu yayi ƙarfi, ya zanto babu wasu arna kafirai wanda za su juya mu, su yi amfani da ku su juya ku, mu zo mu haɗu mu juya kanmu da kanmu, mu juya wasu ma domin wasu sha'awan shiga addinin namu. Duk ba ta yi musu haka ba, sai ta yi musu haka, ta zo ta ce dama muka baku, dama muka baku. Ba su ɗauke su abin gaba ba, ba ta zage su ba, ba ta yaƙe su ba, ba ta yi komai ba. Duk da a ƙasashen aka kai hari, inda za ta kai hari ma wajen maƙiyan take kaiwa, ba a kai musu harin saboda zunzurutun tana son su. Amma kai da yake maƙiyi Allah ne, maƙiyi Annabi ne, wannan ma kai haushi ya baka. Kuma dai duk tsiya in ka ce biɗa ne, su kuma ayoyin da aka karanta musu ba, su kuma ayoyin da aka karanta musu ba, ko kuma mu da muka saurara muka san amfanin ayoyin, su ko meye ne akan su? Mutanen nan, ku yi tsoron Allah. Magana kuke yi kullun, Allah yana ɗaga ku sama, yana doka ku ƙasa, amma ba ku ganewa. Kullum kuna nuna duniya cewa da ku da Yahudawan da Nasarawan duk bakin ku ɗaya, amma ba ku ganewa. Iyayen gidan naku ma yanzu kunya ta ishe sun rasa yadda za su yi. Ana ka an aya da hadisi tana sauka a kansu, amma suna gogewa, suna ƙoƙarin yadda za su yi su ceto kansu, su kankaro kansu, su kankaro mutuncinsu. Amma ku kuma kullun sama kuke sama kuke ɗigawa, ba ku da daraja da kima a idan mutane, a idan duniya. Ba za ka nuna mana siyasar duniya ba, ba za ka nuna mana sanin me yake faruwa ba. Kai addinin ma in dai wannan ilimin naka ne, wallahi bai da amfani. Allah ya sa. Alhamdulillah jama'a, ministan harkokin tsaro na Jamhuriyar Musulunci, wato Muhammad Bagar, ya fito ya tura a ƙasar America da kuma munafukan, wato da ƙasar mamaya, jan kunne, inda yake ce musu fa a yanzu babu wata barazana.
Ko kuma maganganu, ko kuma wani kayan yaƙin ku, ko kuma fargabar cewa fargaban za ku kai mana hari ko kuma ku kawo mana harin da zai sa wai mu saduda ko kuma saduda mu goya muku baya akan abin da kuke tunanin cewa za ku yi mana. Inda ya ce mu yanzu tsakaninmu da ku babu wani abin da ya rage irin fito na fito, sannan kuma a shirye muke da duk barazanar da za ku yi mana da kuma hare-haren da za ku yi mana, duk a shirye muke da karɓarsa, kuma a shirye muke da mu maida muku martani a duk inda muka gama in muka ga dama. Muhammad Ghalibaf wato ya fito ya tabbatar da cewa a cikin 'yan kwanakin nan fa komai zai iya canjawa, sannan sun rufe kowane irin sulhu, sannan sun dakatar da komai. Duk wani abin da ƙasar America take ji da shi kawai ta fito a buga, ta fito a buga. Sannan za su ba duniya mamaki. Dole ne su dakatar da mugun wato sharrin ƙasar Amerika da ƙasar mamaya, dole ne su dakatar da su. Kuma magana cewa a matsaya a yi sulhu ma ba zai taɓa yiwuwa ba, kamar yadda suka san da cewa yau duk duniya babu ƙasar da suke kwana da ita suke tashi da ita irin mu, babu ƙasar da suke ganin cewa za ta zame musu barazana, ta hana musu ci gaban rayuwarsu, ta hana musu ci gaban arzikinsu, ya ce irin mu. Sannan kuma babu ƙasar da muke ganin cewa za ta hana zaluncin da ake yi da kuma zaluncin da ake yi wa raunana a yankin Middle East da ma duniya gabaki ɗaya irin mu. Inda ya ce tunda muka tabbatar da cewa mu ne a gaban ku, kuma ba ku da abun buri irin ku kai mu kasafa, tun daga wannan lokacin muke bin ku a yanda kuke so, kuma muke bin ku a yanda kuke tunani. Suka ce to a yanzu fa magana biyayya ta riga ta wuce, a yanzu maganar mu bi ku ta riga ta wuce. Yace a yanzu idan ku ba ku bi mu ba, to mu ma ku ba za mu bi ku ba. Yanzu an kai fagen da ku ne za ku bi mu, sannan kuma a shirye muke da duk hare-haren da za ku kawo mana, kowane irin hare-hare ne. Jama'a, yace kowane irin hare-hare ne, kowane irin hare-hare ne, yana nufin cewa har da harin nukiliya, sannan kuma yana nufin cewa har ma duniya ce za ta taso ga baki ɗaya a shirye suke. A daidai lokacin da ƙasar Rasha take a ƙasar China take gudanar da mugun exercise na manya-manyan makamai, wato missile ɗinta, a daidai lokacin da ƙasar Rasha take kai mugayen hare-hare a Ukraine, a daidai lokacin da aka raba wa ƙasar America a hannu biyu, a daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci take so ta dakatar da ƙasar mamaya akan mugayen hare-haren da take kaiwa a Gaza, a daidai lokacin da ya fito ya tabbatar da cewa ko mu ko ku, kuma a shirye muke mu tunkare ku ko da ku ba ku tunkare mu ba. To yanzu ba wai magana ƙasar America ta kawo hari ko kar ta kawo ba ne. Ko ta kawo ko kar ta kawo, za su kawo hari. Kuma sannan sun ce dole ne su shafa ƙasar mamaya kamar yadda ƙasar mamaya ta ɗau alƙawarin cewa za ta shafe su, kuma babu wata barazana in ba su ba. Kamar yadda ƙasar America take bi a ƙarƙashin a ƙasar mamaya take bi a ƙarƙashin ƙasa, take haɗa kai da manya-manyan ƙasashe irin su America da munafukan musulmai domin a kawo ƙarshen su. To yanzu babu gate, a koyaushe za su iya kai hare-hare, kuma a koyaushe za su iya shafa ƙasar mamaya a doron duniya, kamar yadda burin ƙasar America ne akan Iran, kuma sannan burin ƙasar mamaya ne akan Iran. To ƙasar Iran kuma ta fito ta tabbatar da cewa ita ma burinta ne akan dukkan makiyanta, ba ma akan ƙasar America ko kuma ƙasar mamaya ba, akan dukkan makiyan da aka yi sa ake tunanin cewa za su shafe ta ko kuma za a kai musu hare-hare, ita ma daidai take da ta shafe su. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, komai zai iya wakana a cikin 'yan kwanakin nan. Kuma sun ce idan sun fara, sun fara kenan, sai dai ɗaya ya tafi ya bar ɗaya. Ko ƙasar America ta kawo ƙarshen su, ko ƙasar Isra'ila ta kawo ƙarshen su, ko kuma su su kawo ƙasar mamaya da kuma kan munafukan ƙasashen da suke tunanin cewa za su kawo ƙarshen su. Saboda haka ni na tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci za ta fito a hakikaninta ne, kuma duk wani ɓoye-ɓoye da take, duk wani laɓa-laɓa da take yi, ta ce fa a yanzu ne za ta ɗauko sabbin makamanta da ta kera su daga 2023 zuwa 2024 zuwa 2025 har zuwa 2026. Ta ce za ta dakatar da wannan. Ya Muhammad Ghalibaf ya ƙara da cewa mun san da cewa kun nazarci makamanmu da muka yi amfani da shi farkon yaƙi da kuma yaƙi na biyu, da kuma wanda muke kai muku mugayen hare-hare, duk kun nazarce su. Kun je kun ƙirƙiri Iron Dome wanda zai kare su, wanda zai kawo mana tsaiko a yadda kuke tunanin cewa kun gama da mu. Ya ce musu to hara makamanmu fa, makaman da muka kera su shekara 15, 20 da ta wuce a baya ne, har yanzu mu kawo muku na zamanin da muke ciki ba. Ya ce amma yanzu za mu kawo na zamanin da ake ciki wanda ba kuma san da su ba, kuma wanda za su yi muku mugayen banna. Inda ya ce mu da ku shege kafasa, dole ne sai mun ɗau fansa akan kisan da aka yi wa Sayyid. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su.